Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Allah da kai ni ka fara batu mafi girma, dangon kaɗai na amin tuna nemi alfarma, baiwar da kai mani da ka daɗo ta yanzu ma, bangar kuwa ta tsari dan zan shige fama, ka nufa na cin mahako ba dan iyawa ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Karo dubu na salati da bai
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jama'a masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Hasken Alkur'ani, wanda yake zuwa muku daga wannan gidan TV mai albarka ta Afirka TV 3 a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. A cikin wannan shiri, kamar yadda muka saba, muna tattaunawa ne akan ayoyin Alkur'ani mai girma, akan surori waɗanda suka zo a ƙarshe-ƙarshen Alkur'ani, waɗanda surori ne wanda ake yawan karanta su yau da kullum, kuma mutane da dama sun haddace su. Don haka muka ga mahimmancin a ɗan yin bayani akan waɗannan surori, saboda ya zama mun haɗa tsakanin haddace su da kuma sanin a ma'anansu. A cikin shirin da ya gabata mun ɗauko tafsirin Suratul Ghashiya, kuma mun tsaya a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Bayani ya riga ya gabata akan babban jigon wannan sura da kuma babban saƙo da take isarwa, shine jan hankali da kuma tunatar da ɗan adam akan girman ƙudurar Allah subhanahu wa ta'ala da kuma irin sakamako da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadi na azaba ga bayin shi waɗanda suka fanɗare, suka bijire masa, suka ƙi masa biyayya, da kuma irin sakamako na ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadi ga bayin shi da suka yi imani da shi, suka yi mishi biyayya, suka bi manzannin shi da annabawan shi sau da kafa. A yau ma muna tare da bakinmu Malam Abdulmajid Muhammad Umar da kuma Malam Musa Suleiman. To, ina sake muku maraba lale.
To, barka dai, alhamdulillah.
Na'am. To, a yau a kai tsaye bari mu fara da Malam Musa.
Masha Allah.
Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat.
Na'am. To, alhamdulillah, kamar yadda dai bayani ya gabata a cikin wannan sura, wato an tsoratar da mu sannan kuma an kwaɗaitar da mu. Dama haka Alƙur'ani yake, wato bushara da kuma tsoratarwa.
Tsoratarwa, na'am.
To, abubuwa da suke sa mutum ya ƙara komawa ga Allah, ya yi amfani da wa'azi, daga cikinsu akwai abin da ya shafi ayoyin Allah. Idan mutum yana ganin su kuma yana yin dogon nazari a kansu, za su nuna mushi ko shakka babu girman Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan za ka ga zai sa mutum ya nutsu ya dawo zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma sai Allah ka ga yana ba mu ayoyi waɗanda yake suna nan kewaye da mu, saboda menene? Mu yi amfani da su gurin fahimtar girman Allah da ƙudurar shi, don mu bauta mashi shi kaɗai, sannan kuma mu bi umarnin da ya sanya mana da kuma dokoki da ya sanya mana.
Na'am.
Wata babbar aya wacce tana nan ana tare da ita ko da yaushe, ita ce Allah ya ambata a nan, yake cewa afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Shin mutane ba su duba zuwa ga wato raƙuma, yanayin halittarsu? Kaga wannan wato aya ce wadda tana buƙatar mutum ya tsaya ya nutsu ya duba.
Na'am.
Shi yasa Shuraih Alqadi, wato wannan aya idan ya karanta ta da shi da mutanen shi, kawai sai ya ce ai ku shirya mu fita mu je mu ga wato raƙumi yaya yanayin halittarsu yake. Wannan yana nuna maka yanayin tadabburi da magabatanmu suke yi.
Na'am.
Duk abin da aka ce su yi, zaka ga sun yi ƙoƙarin aiwatar da wannan abun.
Ma'ana wannan duban da aka Allah ta'ala yake magana akan shi a cikin wannan aya ba wai duba kawai na kallo mutum ya gani, duba ne mai ɗauke
Yawwa. Yawwa, duba ne mai faɗi.
Mai faɗi.
da tadabburi da
Yawwa,
Eh.
tunani ƙwarai.
sosai. Ka yi duba na zahiri, sannan kuma
Na'am.
Yawwa, kuma ka.
ka yi duba na hankali.
Na hankali ƙwarai.
Ƙwarai kuwa.
Shine annazar ɗin.
Mm.
So kaga wannan dama duba na baɗi ne, abin da ke kaiwa gare shi tadabburin ne.
Ƙwarai kuwa.
Mutum ya duba ya gani tun da farko ma, ka ɗauki zahirin wato shi raƙumi ɗin, yanayin halittar shi ya bambanta da sauran halittu.
Ƙwarai.
Za a ga shape ɗin shi, dogon wuya, ga tozo, ko ba haka ba?
Yanayin zubin shi kenan. Na'am.
Sannan ƙafafuwan ma ya suke, yadda ya rabu da ƙasa, yadda yake a haka abun tsoro, amma kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sauƙaƙewa ɗan adam shi.
Ƙwarai. Ƙwarai sosai.
Nan take yaro ƙarami da ya ɗan ja wannan linzamin ya ja shi zai zauna.
Ƙwarai, sai ka ga yana jan akalar shi. Ƙwarai, shikenan.
Ɓera ba ɗan adam ba kawai, inda ɓera zai iya jan raƙumi zai ja zai tafi.
To ka gani ko? Wannan igiyar nan zai tafi.
Ƙwarai kuwa, zai tafi.
Kuma abun mamaki, raƙumi yanzu misali da an zai tsuguna ɗin nan a sanya mushi kayayyaki, amma kai tsaye a hakan nan zai tashi.
Eh. Mm. Ƙwarai.
Ana magana cewa babu wata dabba da take da irin wannan ɗin. Ko jaki misali yanzu yana tsaye kawai za a yi abin da za a yi
Sai raƙumi. Ake ɗora mai kaya.
Mm.
a tafi da shi.
Ƙwarai.
Sannan wata hikima da malaman tafsiri suke faɗi shine ƙur'ani dama ya lura da yanayin Larabawa lokacin da yake sauka
Gaskiya ne, ƙwarai.
Mm.
saboda su fahimce shi yadda ya kamata. Waɗanda kuma ba Larabawa ba sai su yi amfani da fahimtar Larabawa da abin da yake wancan lokacin su ma su yi istidlali da shi.
Ƙwarai.
Sai aka kawo ma balaraban ƙauye abin da ya shafi raƙumi, tunda in yana cikin saharan nan kaga abu na farko da ke kusa da shi raƙumi ne.
Gaskiya ne, tunda ƙwarai sosai. Shi ne raƙumi, ƙwarai.
Sai ka duba gefen ka mana, ga raƙumi nan, ka ga yadda yake, irin yadda raƙumi ke ratsa sahara, har Laraba suke cewa safinatu sahara ne.
Sosai. Safinatu Sahara, ƙwarai.
Ma'ana wato wani jirgin ruwa ne wanda ake buƙatan shi a cikin sahara saboda tsira da kuɓuta.
Mm.
Ƙwarai.
Zai yi kwanaki bai sha ruwa ba,
Sosai, bai sha ruwa ba, ƙwarai.
Bai da matsalan sha'a.
amma kuma a haka yake.
Ƙwarai sosai.
Ayoyi daga cikin raƙumi yanzu fitsarin shi da wato nonon shi dukkansu wannan waraka ne
Mm. Mm.
Gaskiya ne.
ga mutane.
Ƙwarai, gashi kuma da wani sifiya na tanki da yake ɗauke da shi a
Magunguna ne ƙwarai.
Yawwa, yake ajiye ruwa.
cikin shi. Ƙwarai, bal ai Laraba ma sun kasance wani lokaci in suka samu kansu a yanayi na ƙishin ruwa, babu ruwan da za su sha,
Haka.
Eh.
sukan yanka raƙumi su
Eh.
Allahu akbar.
ciro wannan tankin sifiya da
Eh, na ruwa
Wato wani reserve kenan.
Allah ta'ala wani rizabuwa kenan da yake
su samu su rayu da shi.
Eh,
rizabin ruwa, yake adana musu ruwa, sai su yi amfani da shi ya zama shine mafita a gare su.
Mm.
To kaga wannan ita kanta ai wata aya ce.
Ka gani ba? Aya ce sosai.
Mm.
Ƙwarai.
To a taƙaice gaskiya ayoyi da ke tattare da raƙumi suna da matuƙar yawar gaske.
Sosai.
To da aka nuna wa misali balarabe wannan raƙumin, bayan nan kuma sai aka ce wa ilal jibali kaifa nusibat.
Mm.
Yanayin yadda zaka ga balarabe yake cikin wato daji inda yake tattare da waɗannan dabbobi nashi, banda raƙumi zaka ga cewa yana tattare da
Mm.
Gaskiya ne, duwatsu, gaskiya ne.
duwatsu ta kowane gefe.
Yawanci ƙasashen Laraba za ga suna da irin wannan sifar yawan duwatsu manya.
Yawwa, da ka hange can zaka ga dutse
Yanzu kamar irin ƙasar Yaman, kaga ƙasa ce ita ma
Mm.
sosai.
Ƙwarai.
yanki ne da ya shahara da duwatsu, kuma yanki ne da dama kusan Larabawa da yawa ma asalinsu daga nan ne, ƙwarai da gaske.
Asali ma ana gani daga can suke.
Haka yankin shi ma garin Makka, kaga shi ma yanki ne da ya shahara da
Mm.
Ƙwarai, inda surar ta sauka,
duwatsu, ƙwarai, ta
Eh.
wanda yake ko a yanzu in kana tafiya
sauka sosai. Ƙwarai,
Mm.
za ga kana tafiya tsakanin duwatsu ne.
Ƙwarai kuwa.
tsakanin duwatsu, ƙwarai kuwa.
To bayan ka ga wannan raƙumin, to ka kalli kuma duwatsu.
Mm. Mm.
Banda nan kuma sai aka ce wa ila sama'i kaifa rufi'at.
Mm. Ƙwarai.
Ka kalli sama, da ka kalli sama ka ga yadda saman nan Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaga ta, ta yadda wato ɗagawar da Allah ya mata ya yi daidai.
Mm.
Malamai suna magana, masana, cewa yanayin yadda saman nan take, da za a ƙara sama da ita kaɗan to da duniyan nan an daskare, da za a yi ƙasa da ita kaɗan da ranan nan da kowa ya ƙone.
Mm. Mm. Mm.
Amma tana nan tun da Allah ya halicce ta haka take.
Mm.
Kake kallon saman nan da abubuwan da ke cikinta na daga taurari, rana, wata, wanda yake kuma in ka duba gefe da gefe babu inda za ka ga wasu turaku da su ne suka riƙe
Mm. Mm. Da wani ginshiƙi da ke riƙe da
Da ya riƙe,
wannan saman nan, ba ginshiƙi.
abun nan.
gaskiya ne.
Mm.
Wato shi yasa Allah ta'ala ai a wurare da yawa za ga Malam Musa ya yawaita ambatan halittan sama.
Mm. Mm.
Allahu akbar.
Da yanayinta.
Awalam yanzuru ila samai
Ila sama'i fawqahum
Fawqahum kaifa banaynaha.
fawqahum kayfa banaynaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj.
wa ma laha min furuj.
Ka duba dai da girman sama yake da wannan faɗin nata, amma ba ka taɓa ganin wani huji
Mm.
Allahu akbar.
ko ƙwaya ɗaya wanda zai nuna gazawa ko kuma tawaya a tattare da ita.
Ƙwarai kuwa. Har Allah Maɗaukakin sarki yake ƙalubalantar ma ɗan adam cewa ka kalli saman mana,
Ƙwarai kuwa. Eh, ka ƙara
Sosai kuwa.
farji'il basara
Mm. Hal tara min.
Hal tara min futur basara karrataini.
hal tara min futur thumma irji'il basara karratayn yanqalib ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir.
Gaskiya ne, ƙwarai.
Hakanan duk yanayin yadda zaka duba, haka nan mutum zai zo a kaskance ba tare da ya ga walle na Allah Maɗaukakin sarki ba ko wani rauni da ke nuna cewa an samu wata gazawa.
Na'am. Gazawa. Na'am.
To wannan yana nuna wato cikar wato hikima da aminci na halitta Allah Maɗaukakin sarki, wanda yake kuma aya ce da za a amfani da ita gurin gane girman shi.
Ƙwarai.
Idan an gane girman shi sai a bauta mushi.
Sosai.
Sai wata aya muhimmiya ta ƙarshe wadda ita ma ɗin mutum yana tsaye zai gani, ita ce ƙasar da yake kai.
Na'am.
Wa ilal ardi kaifa sutihat.
Kaifa sutihat.
Mutum yayi duba mana Zuwa ga ƙasa yadda Allah Maɗaukakin sarki ya shimfiɗa ta, ga ta nan a ciki ake noma, a yi kiwo, sannan a yi tafiya.
Ƙwarai.
Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Za ka yi tafiya ka je ka nemi arzikin Allah.
Ƙwarai.
Sannan kuma a cikinta ya sanya wasu duwatsu waɗanda yake su ne suke ƙara riƙe ta, wato suka zama turaku.
Ƙwarai. Suka zama wata kamar taraku. Ƙwarai.
Suka riƙe ta da kyau.
Na'am.
Sosai.
To kaga abin da ya shafi ƙasa da mutum yake kanta, ita kanta ta ishe shi aya, wadda yake rayayyu da matattu duk dai a nan suke.
Ƙwarai.
Mu da muke raye muna tafiya a kanta, sannan waɗanda suka mutu duk suna ciki.
Ƙwarai.
Sannan kuma daga ciki ne ma ita kanta ƙasa ɗin, wato wani yankinta aka halicci mutane.
Sosai.
Daga baya halittar su ta tafi yanayin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara cewa ana halittan bayin shi daga wato wannan ruwa bayan halittar su ta asali. Sannan kuma daga cikin ƙasan nan ayoyi da ke tattare da ita, daga nan ne za a fito da mutane. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra.
Nu'idukum taratan ukhra.
To a taƙaice waɗannan ayoyi guda huɗu, idan mutum zai ba su kulawa, ya kula da su yadda ya kamata, to lallai za su yi mushi jagoranci zuwa ga sanin girman Allah.
Ƙwarai.
In ya san girman Allah, mai kenan zai yi? Kaga zai kasance ya ƙara jin tsoron Allah.
Zai ƙara jin tsoron shi. Sosai.
In ma ba mai imani ba ne, zai imani da Allah Maɗaukakin Sarki. In ko mai imani ne, to zai ƙara imani bisa imanin shi.
Ƙwarai da gaske. Sosai.
Dama imani, kamar yadda muka sani a aqida mu ta sunna, yana ƙaruwa, yana raguwa.
Yana ƙaruwa.
Kuma abubuwan da suke da tasiri gurin ƙaruwar shi shine mutum ya dinga tuna Allah, yana tadabburi, yana ƙara fahimtar ma'ana na Alƙur'ani mai girma.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, ƙwarai da gaske. Kuma kaga daga cikin darasin da za mu ɗauka shine gwargwadon sanin girman Allah, gwargwadon yadda bawa zai ji tsoron shi.
Haka.
Shi yasa Allah ta'ala da ya tashi bayanin a cikin bayan shi waɗanda suka fi kowa jin tsoron shi, sai ce su ne malamai masana. Ya ce innama yakhsha Allah min ibadihi ulama.
Allahu akbar. Min ibadihi ulama.
Saboda me? Saboda su malamai su suka fi kowa sanin Allah.
Haka.
So kaga kenan duk wanda yake so ya ƙara jin tsoron Allah a zuciyar shi, to ya ƙoƙarin ƙara neman ilimin sanin shi.
Haka.
Wannan ilimin shine zai gadar mishi da sanin girman Allah, sannan kuma wannan girman Allah shine zai gadar mishi da jin tsoron Allah subhanahu wataala yadda ya kamata.
Wannan haka yake sosai kuwa.
Kuma wani a wata fa'ida ita ma muhimmiya, Malam Musa, za mu ga a cikin waɗannan ayoyin Allah subhanahu wataala ya ambaci wasu halittu waɗanda kusan su ne manyan halittu da Allah ta'ala yake yawan buga misali da su a cikin Alƙur'ani, su ne halittar sama da ƙasa.
Misali. Haka.
In ka bibiya Alƙur'ani za ga wurare da yawa Allah ta'ala yana yawan ambatan halittar sama da ƙasa.
Haka.
Allah ta'ala yana cewa la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nasi walakinna aktharan nasi la ya'lamun.
Akbaru min khalqin nasi la ya'lamuna.
Haka a wani wurin zaka ji Allah yana cewa inna fi khalqis samawati wal ardi ko ikhtilafil layli wan nahari, sai ya ce la ayatin li ulil albab.
Li ulil albab. Na'am.
A cikin halittar sammai da ƙasai akwai ayoyi da suke wato zama abin tintintini, abin jan hankali ga ma'abota hankali da tunani.
Gaskiya ne.
Don haka dai waɗannan ayoyi ne da suke gamammu, waɗanda suke ɗauke da saƙo mai girman gaske, kuma kai tsaye suna da alaƙa da jigon ita wannan sura da muka ambata,
Yawa, gaskiya ne.
Ƙwarai kuwa.
shine bujiro da girman ƙudura Allah subhanahu ta'ala ga ɗan adam don ya zama abin wa'azi, abin tintintini a gare shi.
Ƙwarai.
Kuwa, masha Allah.
A bari mu tsallaka ƙarashin ayoyin. Malam Abdulmajid, Allah ta'ala yana cewa fa zakkir innama anta mudhakkir.
A gurguje ko? Anta mudhakki. To, wato a taƙaice kamar yadda Alƙur'ani, kamar yadda ayoyin Allah suka kashi kashi biyu, akwai ayoyi wanda suke rubutattu, Alƙur'ani kenan.
Ƙwarai.
Ka karanta shi, ka fahimce shi, ka yi tintintini kan abubuwan da ya ƙunsa, da kuma ayoyi wanda suke na wa'azi. Su ma ayoyi sunansu na wa'azi amma.
Na'am.
Wannan sura ta ƙunshi wa'azozi da ayoyi daban-daban. Na farko an ba mu labarin wuta, an ba mu labarin kafin nan ranar tashin alkiyama, ga labarin wuta, ga labarin aljanna, ga kuma labarin wasu daga cikin halittu a duniya. Sai kamar ana ce manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, waɗannan misalan idan ba su isa mutum ba, ba su sa shi ya zama na Allah ba, ba su sa shi ya yi imani ba, ba su sa shi ya zama mutumin kirki ba, to kai ba ka da wani aiki sai kawai ka tunatar, daga nan kuma aikinka ya ƙare. Fa zakkir innama anta mudhakkir.
Gaskiya ne. Anta mudhakkir.
Kawai aikinka shine ka tunatar. In dai mutum bai wa'azanta ba da waɗannan abubuwa da aka lissafo, to kusan ba wani abu da zai mai tasiri.
Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske. Kai kayi naka dama, kai ɗan saƙo ne, ma alar rasuli illa al balagh.
Yauwa, kayi naka, kai ɗansa illa albalagh.
Ƙwarai.
Saboda haka fa zakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir.
Mudhakkir. Bi musaitir.
Qurayshawa da aka ba su labarin raƙumi suka gani kuma suna mu'amala da shi, aka ba su labarin duwatsu gashi nan a kusa da su, aka ba su labarin wato sama da ƙasai duka suna kallo. To idan ba su yi imani da wancan wutan da aljanna ba, kai ba za ka iya tilasta su ba. Ba za ka iya tilasta su su yi imani da Allah ba. Aikinka ka isar, Lasta alaihim bi musaitir. Kuma haka yake ga kowane malami, ga kowane uba, ga kowane abu.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
Shi yasa Allah subhanahu wataala ya sauke ma annabawa wannan nauyi na cewa tilas sai sun sa mutane sun shiga aljanna.
Mm.
Wannan nauyi ne da ba wani annabi da aka ɗaura mawa.
Gaskiya ne.
Kai ma ba a ɗaura maka nauyi sai ka shirya da mutanen unguwanku ba ala dole.
Mm.
Kamar yadda in ɗanka ya fanɗare ba zama dole ba ya zama na sai cewa sai ya zama mutumin kirki ta hannunka. Saboda haka kai ma ka isar, Allah subhanahu wataala ya gani.
Mm. Naka dai kawai shine ka tashi tsaye wurin kula da tarbiyyan shi da bashi haƙƙin da ya kamata ka bashi na kula da shi da sa shi a hanya.
Ka yawwa, ka kula da tarbiyyan da sauransu. Yawwa, yawwa, a matsayinka na malami ka tashi a unguwanku ka tabbatar da cewa ka isar da saƙo.
Ƙwarai. Sosai ka isar da saƙo. Ƙwarai.
Wannan shine aikinka. Kamar yadda ba tilas ba ne akan annabi, kai ma ba tilas ba ne sai mutane sun shiryu a hannunka.
Ƙwarai.
Innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir illa man tawalla wa kafar. Baka da tilas a kansu.
Mm.
Lakin
Kaga ƙarƙashin wannan ayan, Malam Abdulmajid, ai Allah subhanahu ta'ala ya buga mana wani misali wanda zai ƙara fito mana da wannan aya a fili, shine abin da ya faru tsakanin manzon Allah sallama da baffan shi Abu Talib.
na'am, da ƙwarai kuwa,
Kaga manzon Allah sallam ba irin ƙoƙarin da bai yi ba akan baffan shi ya karɓi musulunci, har a ƙarshen rayuwar shi ya zo ya tsaya akan shi yana cewa ya kai baffa na, ka ce la ilaha illallah, wannan kalmar kawai nake so ka faɗa.
har are
Yace kalimatun uhajju laka biha inda Allah, da ita zan tsaya maka a wurin Allah subhanahu wataala.
zan tsaya maka. Subhanallah.
Amma ƙarshe da yake Allah bai nufe shi da shirya ba, bai musulunta ba.
Yawwa, kaga bai musulunta ba.
Shi yasa Allah ta'ala sai ya yake jan hankalin manzo Allah sallallahu yake ce mai innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha.
Walakin Allah yahdi man yasha.
Kai baka shiryar da wanda kaso, Allah ta'ala shine yake shiryar da. Kaga inda a ce abin a hannun manzo Allah sallama yake, to ai ina ga mutum na farko da manzo Allah sallama zai so a ce ya musulunta shine baffan shi Abu Talib.
Ba kama musamman wahala da ya yi da shi, ƙoƙari da kariya da ya basa, kowane irin taimako ya masa gaskiya ƙwarai kuwa.
Sosai irin ƙoƙarin da ya akan shi da kariya da ya riƙa bashi sosai, ƙwarai da gaske.
To amma shari'a a hannun Allah subhanahu wata'ala yake.
Na'am.
Shi yasa daga cikin hikimomi da malamai suke ambatowa suna cewa idan kana da matsala ta ɓangaren mahaifi, to akwai Annabi Ibrahim, misali ne a gare ka.
Mm. Sosai.
Idan kana magana ɗan uwan mahaifi, annabi misali ne. In kana matsala da ɗa fanɗararre, Annabi Nuhu
Ƙwarai. Sosai. Ga Annabi Nuh alayhi salam,
Annabi Nuhu.
misali ne. In matsalar ka mata ce, to
mata ƙwarai, ga Annabi Lut.
Annabi Nuhu da Annabi Lutu.
akwai su Annabi Nuhu da Annabi Lut. In kuma matsalar ki miji ne, to ga kuma Asiya matan Fir'auna.
Lut ƙwarai. Asiya matar Fir'auna.
Saboda haka wato shiriya ne Allah subhanahu wata'ala ya wurga shi ko ya jefa shi cikin wasu zukata wanda Allah bai zaɓa ba, yanda ka iya da shi.
Mm. Sosai.
Da shi yasa galibin maganar malaman tafsiri a nan wurin suka ce illa man tawalla wa kafar, suka ce wato istithna ne munqati, lakin man tawalla wa kafar fa yu'adhibuhu Allahu al-azab al-akbar.
Mm.
Wanda ya fanɗare, yawwa, togaciya ce da abin da ya gabata.
Ma'ana togaciya ce da ba ta da alaƙa da abin da ya gabata a baya.
Yawwa, ka sani cewa ga aikinka, amma wanda ya ƙi, to ba aikinka ba ne ka zo ka ce kuma sai ka yi faɗa da shi.
Na'am. Mm.
A'a, yana da hukunci wanda Allah subhanahu wataala ya tanada wanda ya dace da shi.
Mm. Na'am.
Shine illa man tawalla wa kafar fa yu'adhibuhu Allahu al-azab al-akbar.
Akbar.
Wasu kuma suka ce a'a, tana da alaka da abin da ke wato gabaninta, amma a taƙaice wannan ma'anan ta fito fili cewa ga aikin mai wa'azi, ga kuma aiki wanda yake da alaka da Allah ta ɓangaren horarwa da kuma sakamako.
Mm. Mm.
Saboda haka shi yasa Allah subhanahu wataala ya sanya mu alkiyama yawmuddin, ranar sakamako, ko maliki yawmiddin.
Mm. Ranar sakamako ƙwarai. Yawmiddin ƙwarai.
Saboda haka illa man tawalla wa kafara fa yu'adhibuhu Allahu al-azab al-akbar.
Mm.
Duk wanda ya juya baya ya kafirce, Allah subhanahu wataala zai masa azaba, azaba mafi girma.
Mm.
Malamai suka ce me yasa aka sama wutan jahannama azaba mafi girma?
Mm.
Suka ce saboda akwai azaba karama a cikin rayuwar duniya wanda Allah subhanahu wataala yake ma wanda suka fanɗare, ko a jarrabu mutum saboda laifinsa da rashin lafiya, ko ma a yi mai azaba irin yadda aka yi mutanen farko, irin mutanen Fir'auna, aka yawa Adawa da Samuda, duk an gama da waɗannan.
Mm. Na'am. Ƙwarai. Sosai irin Adawa da Samudawa da aka darkake su.
Amma ka tuna cewa wancan fa azaban da aka yi musu kwata-kwata ba ta kai rabin rabin abin da ke jiransa a ranar alkiyama ba.
Mm.
Shi yasa aka ce fa yu'adhibuhu Allahu al-azab al-akbar, za a yi musu azaba wanda ya fi girma.
Akbar. Mm.
Kuma su sani cewa babu wanda zai iya kubuce ma azaban Allah, ba wanda zai iya guduwa. Shi yasa aka ce inna ilaina iyabahum,
Iyaba. Mm.
zuwa gare mu komawarsu yake. Duk yanda ka so, duk yanda ka so ka gudu, ba za ka iya guduwa ba.
Mm.
Shi yasa Allah yake ba mu labarin mutanen da waɗanda suka yi fasadi, suka yi ɓanna a bayan ƙasa, suka kafirce ma Allah, sun yi ƙoƙari sun bibbiya hanyoyi na kuɓuce ma azaban Allah, amma sun kasa.
Na'am. Mm.
Wa kam ahlakna qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batshan fanaqabu fil biladi hal min mahis.
Hal min mahis.
Sun nemi hanyoyi na kubuce ma azaban Allah, amma hakan bai faru ba. Shine Allah subhanahu wataala yake cewa inna ilaina iyabahum. Quraishawa da kake tare da su da duk wanda zai kafirce a duniyan nan, ka sani cewa makomaka zuwa ga Allah ne. Shi yasa da musulmi da wanda ba musulmi ba, in mutum ya mutu bai ajiye shi a cikin gida ya ci gaba da kallon shi, zai je ya miƙa shi zuwa ga wancan ƙasa da aka ce wa afala yanzuruna da sauransu, wa ila samai wa ila al-ardi, nan za a kai shi, kuma sai ƙasa ta ci namansa.
Ƙwarai. Wa ila al-ardi. Kuma Allah ta wa fiha nu'idukum.
Yawwa, wa fiha nu'idukum. Saboda haka ka koma wurin Allah ne, tunda ka koma wurin abin da Allah ya halitta,
Ƙwarai.
Na'am.
Ƙwarai.
to ka koma wurin Allah.
Gaskiya ne.
Shine inna ilaina iyabahum,
Iyabahum.
Gaskiya ne ƙwarai. A wani wurin Allah ya ce kullun ilaina raji'un.
gare mu za su dawo. Kullun ilaina raji'un, dukkan su za su dawo zuwa gare mu.
Ƙwarai. Ƙwarai sosai.
Thumma inna alaina hisabahum, mu kuma yana daga cikin aikin mu mai musu hisabi gwargwadon aikin su. Idan aikin su mummuna ne, to muna da narkon azaba nau'i nau'i na wutan jahannama da duk wani abu da ya kamata a yi musu. Shi yasa daga cikin sifofin wato jahannama, kamar yadda ma Musa ya mana bayani, shine akwai sunayen da suke alamta nau'in azaban. Saboda shi kanshi azaban ana yin shi ne gwargwadon yanayin aikinka. Idan aikinka munafunci ne, sai a wurga ka can ƙasan ƙasa, a ƙasan jahannama.
Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar.
Yawwa, fi darakil asfali minan nar. Yawwa, saboda haka akwai wuta kala kala, akwai azaba kala kala wanda Allah subhanahu wataala zai ma mutum azaba da shi. Mu dai kullun roƙonmu da fatanmu wato Allah subhanahu wataala ya tsare mu kai ya sa mu a cikin waɗancan mutane wanda suke juyawa, suke fanɗarewa, suke kafirce ma ni'imomin Allah subhanahu wataala.
Amin. Amin ya rabbi. Amin.
Wannan wato kusan a taƙaice a jumlace abin da waɗannan ayoyi suka ƙunsa kenan.
Mm.
Akwai abubuwa da dama wanda za a iya ƙarawa na bayanai, amma na lura cewa kamar mun ja mutane da yawa, za mu iya taƙaitawa a nan wurin insha Allah.
Mm. Gaskiya ne, ƙwarai da gaske. Na'am, to Allah ta'ala ya saka da alkhairi mana Abdul Majid.
Amin.
A wata fa'ida cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bi musaitir.
Mm. Mm.
So da yawa za ga malami mai da'awa wani lokaci idan ya kira ko ya yi wa'azi a inda yake, ya ga mutane ba sa sauraron shi ko ba sa karɓa, wasu sai ka ga wannan ya sa sun yi fushi ko sun takura ko suna jin ba daɗi saboda wannan, sai su ɗauka cewa sharaɗi ne na yin
Eh. Mm. Mm. Eh, karɓa. Eh, sun daina. Eh. Mm. Sai an karɓa.
Sai an karɓa abin da ya faɗi.
wa'azi sai an karɓa.
Ina.
To kaga wannan ana Allah ta'ala yana gyara mana wannan fahimta cewa
Haba. To Malam Ahmad, ƙari akan wannan, mutum ya tuna cewa fa akwai annabin da zai zo ranar tashin alƙiyama, mutum ɗaya ya karɓe shi.
zai zo ƙwarai, kamar yadda manzo Allah ya ba mu labari sosai kuwa, wan nabiyyu wa laysa ma'ahu ahad.
Walaisa ma'ahu ahad. Wani annabin ma ya je ya gama wa'azin, ya shekara 1000 watakila ko 2000 a duniya, amma ya zo ranar tashin alƙiyama ba mabiyi ƙwaya ɗaya.
Ƙwarai da gaske sosai kuwa, ƙwarai sosai, ƙwarai sosai.
To ina ga kai?
Ka duba annabi Nuh alaihi salam, shekara 1000 yayi
Ayoyi nawa ka haddace? Yawwa.
Yana wa'azi.
ba shekara 50, ko ba haka ba ne? Alfa sanatin illa 50 ama,
Shekarun illa 50 ama.
50 aman.
shekara 1000 ba 50 yayi yana da'awa, amma a ƙarshe Allah ta'ala mai ya ce?
Yana wa'azi, amma mutum nawa?
Fama amana ma'ahu illa
Illa qalil.
Illa qalil.
qalil, sai ‘yan kaɗan ne suka imani da shi.
Kaɗan ne suka imani.
Don haka wannan ayar a wato kaman wani abu ne da yake ƙara
Ƙwarai kuwa.
Ƙarfafa gwiwa nan.
karsashi da ƙarfafa gwiwa ga masu da'awa cewa su dage wurin isar da saƙon Allah subhanahu ta'ala.
Yawwa. Ƙwarai kuwa.
Su idan suka yi haka sun sauke nauyin da yake kansu.
Kuma wani adalci na Allah da ke cikin wannan ayoyi da ka faɗa, Malam Ahmad, yanzu a duniyance idan banki ya baka target ko a wurin business, in ka kasa kaiwa wannan target ɗin, sai a ga sai a sallame ka.
Sai ya kore ka.
Amma ka ga Allah ya baka target na kai wa'azi, amma ba a baka target ɗin cewa ba za a biya ka ladan wa'azinka ba sai ka kawo wanda ya yadda.
Ƙwarai. Sai ka kawo, ƙwarai sosai.
Babu wannan auren Allah.
Kaga a mizani da dokoki na duniya, idan aka ba mutum dama, yanzu kamar annabi Nuhu alaihi salam da ya ɗauki shekara 950 ko yana da'awa, ƙwarai a mizanin duniya su a wurinsu wannan kamar ya yi felin kenan, ya yi felin.
Na ɗan adam. Yawwa. Da 50, wannan rayuwar da'awa ce kawai. Fashil ne, ya yi felin ƙwarai kuwa.
To amma a mizanin Allah subhanahu ta'ala, saboda adalci
A gurin Allah maɗaukakin sarki.
An yi aikin, to shikenan.
irin na Allah subhanahu ta'ala, to a wurin Allah bai yi felin ba, ya ci nasara.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Saboda me? Saboda ya isar da saƙon da aka aiko shi ya isar, kuma ya soke nauyi.
Kuma wajibinka ne a matsayinka na mai wa'azi ka ci gaba da yi ɗin, kar ka fasa.
Gaskiya ne.
Ƙwarai, kakka gaza.
Idan ka ce za ka fasa, za ka gudu, to an buga maka misali da Zannuni.
Shi kuma da ya kasa haƙuri ya ce bari ya gudu ya bar mutanensa kafin a ce bari Annabi Yunus, lokacin sai Allah subhanahu wataala ya zarge shi, ya ce wala takun ka sahibil huti idh nada, da kuma wa dhannunu idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alaihi.
Annabi Yunus kenan. Na'am. Ƙwarai. Idh nada wa huwa makzum.
Allah sai ya kamo shi, aka dawo da shi garin, aka ce lokacin fitanka bai yi ba.
Ƙwarai.
Saboda haka kuskure ne babba a matsayinka na mahaifi ko ustaza a unguwa ko malami ka ce yau na gaza, kai tayi kai tayi har ƙarfin rayuwanka har zuwa kuma ƙarshen rayuwanka.
Ƙwarai. Gaskiya ne. Ƙwarai. Sosai. Ƙwarai.
Wannan shine uzuri a wurin Allah.
Ƙwarai.
Amma duk lokacin da ka ce ka fasa, to waye ya ce maka wannan lokacin yayi?
Shine bai yi ba.
Bai yi ba.
Ƙwarai.
Yawwa, ba mamaki shi isu waɗannan wato nasihohi da kake lokacin amfanin su bai zo ba.
Ƙwarai. Sosai. Kaga da kai wannan magana Malam Abdulmajid, musamman iyaye, wani lokaci zaka ga wasu iyayen Allah ya jarabce su da 'ya'ya marasa ji.
Saboda haka sai ka ci gaba da yi. Sosai. Fanɗararru ƙwarai kuwa.
Za ga kuma iyayen sun yi iya ƙoƙarin su. To amma wani lokaci wasu sai ka ga sun ɗeba tsammani daga kan waɗannan 'ya'yan.
Yawwa.
Ba a ɗeba tsammani daga shari'a Allah subhanahu wataala.
Ba a matuƙar da ranka da lafiyanka.
Yanzu a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka yi imani da shi, yanzu irin su Abu Sufyan, irin su Ikrima ibn Abi Jahal, irin su Khalid ibn Walid, irin su Amr ibn al-As, irin su Suhail ibn Amr, ba irin adawar da ba su yi da manzon Allah sallallahu alaihi ba, ko ba haka ba ne?
Eh. Eh. Sosai. Eh. Eh. Ƙwarai kuwa. Eh. Ƙwarai kuwa.
Amma haka ya ci gaba da haƙuri da su, yana musu da'awa.
Aka yi ta yi, ƙwarai kuwa.
Ka duba Abu Sufyan shine jagoran Qurayshawa fa gaba ɗaya fa wurin yaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amma sai a ƙarshe-ƙarshen rayuwar manzo Allah ya musulunta.
Sai a ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su Suhail ibn Amr, Malam Abdul Majid, a Fathu Makka sai da aka yi karan batta da su, sai da suka kawo hari.
Sanda aka ci kasuwan. Ƙwarai. Eh. Ƙwarai kuwa. Subhanallah. Amma kafin kuma annabi ya bar duniya, wato sai da suka imani.
To ka gani sai da suka yi imani.
Su sanda aka ci kasuwar musuluncin ba su karɓa ba.
Ƙwarai da gaske. Sosai. Sosai.
A ƙarshe Allah subhanahu wataala ya karrama su. Kaga wannan ke nuna cewa lokacin da ake amfanuwa da wa'azi yana wurin Allah, kai baka sani ba.
Ƙwarai. Ƙwarai. Sosai. Ƙwarai, kai baka sani ba.
Saboda haka kasancewan baka sani ba sai ka doge kai ta yi.
Ƙwarai.
Wani ɗan sai ya shekara 30 yake ji,
Ga wannan ma
Sosai.
wani sai ya abin nan.
abin da ya faɗo min, wannan Wahshi da ya kashe
Yawwa, ya
Ƙwarai, to ka gani.
Sayyidina Hamza,
kashe Sayyidina
Sosai.
wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wato hankalin shi ya tashi har yana cewa za mu kashe wato mutane adadi kaza a matsayin shi.
Hamza. Eh, sosai. Eh.
Allah Maɗaukakin sarki yake saukar da aya wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bihi wala in sabartum lahu khairul lisabirin.
Ƙwarai da gaske. Sosai.
Subhanallah.
To amma daga ƙarshe menene Allah ya hukunta?
Ƙwarai. Ƙwarai. Sosai. Ƙwarai.
Sai gashi ya zo
Sosai. Ai
Wahashi ya musulunta,
ya musulunta.
kaga haka mutanen Ta'ifa, Malam
ya zo ya kashe.
Haka, ƙwarai,
Musa, lokacin da manzon sallam ya je musu da'awa,
haka,
Eh, suka jefe shi.
suka jefe shi da duwatsu har sai da suka mai rauni.
ƙwarai kuwa.
Har Allah ya fushi, ƙwarai kuwa.
Da Allah ta'ala ya aiko mala'ika, Allah ta'ala ya fushi da su, ya aiko mala'ika ya ce kawai ka ba da umarni, kawai go ahead din manzon Allah ake
Eh,
Mala'ikan
jira kawai.
eh, ake buka
wuta, ruwa, duk gasu
Shine a
da duwatsu
nan.
darkake su gaba ɗaya.
kawai a haɗe.
Manzon Allah me ya ce? Ce la'alla Allah yukhriju min aslabihim man ya'budu Allah wa la yushriku bihi shay'a.
Ƙwarai.
Ce la'alla Allah ya fitar da wasu daga tsatson su waɗanda za su bauta ma Allah ba su yi shirka da shi ba.
Gaskiya ne,
Kaga a ƙarshen al'amari Ta'ifa
haka yake.
Sai da ta zama tunga ce
yadda ta sai da ta zama
Ƙwarai kuwa.
sosai na musulunci, cibiya ce babba.
cibiya daga cikin cibiyoyin musulunci.
Ƙwarai kuwa.
Abdullahi ɗan Abbas ma can ya
Ƙwarai da gaske.
Eh, a
tare ya
So can ya tare
can ya tare har ya
kafa
sosai kuwa.
koma ga Allah.
Kuma da yawa daga cikin mutanen da suka fito daga kabilar mutanen Ta'ifa, Banu Thaqif,
darussa, yanzu haka kabarin shi ma na can. Thaqif.
Eh.
kaga da yawansu suna daga cikin waɗanda suka zama jagorori da kwamandoji a cikin abin addinin musulunci.
Subhanallah.
To wanda yake nuna ma masu da'awa ya kamata a ce mutum ya zama mai
Haka yake.
A ƙara.
jajircewa da ainihin kuma haƙuri.
Sosai, a ta haƙuri. A yi ta haƙuri. Babu shakka akwai cin rai, Malam Ahmad, wani hanzari ba gudu ba.
Ƙwarai da gaske. Gaskiya ne.
Haka.
Kaga annabi ma cewa aka yi la'allaka bakhi'un nafsaka, ji kake kaman ka kashe kanka saboda sun ki imani.
Gaskiya ne, akwai cin rai. Baqi'un nafsaka. Ƙwarai sosai kuwa.
So akwai damuwa ka ga ɗanka ya ƙi karɓan wa'azi, baya
Akwai damuwa. Ƙwarai.
Amma mutum ya yi haƙuri.
ji da sauransu, ka yi haƙuri, jarabawa ce.
Ƙwarai. Sosai mutum musamman mutum yana kallon cewa wai fa alkhairi fa yake son mutane da shi, amma kuma suna gudun shi.
Wallahi sosai. Ƙwarai. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace, ya sa
To amin, amin ya rabbi.
Masha Allah.
muna da rabo.
Amin ya rabbi.
Amin ya rabbi. To
Wato malam, na'am.
A ƙarshe Malam Ahmad, kalma ta ƙarshe, thumma inna alaina hisabahum.
eh na'am, a gurguje da wannan za mu rufe. Ƙwarai.
Eh.
To wannan gaskiya yana da kyau mu lura sosai. Hisabun lahira gaskiya ne, an ba mu labari kuma yana nan tafe. To ya kamata tun a nan duniya ya kasance mun yi tsaye muna ƙoƙarin duba ya yanayin ayyukanmu.
Gaskiya ne.
Subhanallah.
A wannan rana tun da rana ta fito, menene ne dan Allah?
Gaskiya ne.
Za ka ga cewa in muna bibiya za mu yi wa kanmu adalci a ce muna rubutawa, za ka ga cewa in ba an yi sa'a ba sai ka ga rabon shaiɗan ya fi yawa a ciki.
Ƙwarai.
To saboda haka ya kamata mu dinga kula, yawwa, qabla an tuhasabu, mu dinga qabla an tuzanu, mu yi ƙoƙari mu dinga yi ma kanmu hisabi.
Gaskiya ne ƙwarai. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wa zinu a'malakum qabla an tuzanu. Ƙwarai.
A duniya.
In muka yi hisabin nan muna muraƙabar Allah Maɗaukakin sarki, wannan zai taimaka mana mu ga inda muka samu wato gajiyawa don mu gyara.
Sosai. Ƙwarai. Ƙwarai. Na'am. To alhamdulillah Malam Musa, a gurguje lokacin shirin namu ya zo ƙarshe, tambayan mu ta wannan shirin.
Insha Allah.
Na'am, Malam
Ina ga wancan shirin ai na faɗi ko?
Abdulmajid, a gurguje.
To Malam Majid,
Okay.
Eh.
To, akwai aya wanda ta yi kama da yawa Da surar da ta gabata.
bismillah, sai dai in kuma ka bani.
Wace aya ce wannan?
Na'am, to masu kallon mu, tambayar mu ta wannan shirin, a cikin wannan sura ta Al-Ghashiya akwai wata aya da ta yi kama sosai da wata aya da ta zo a surar ta gabata, Suratul A'la. Wace aya ce wannan? Wannan ita ce tambayar mu a wannan shiri. Sai Allah ta'ala ya sada mu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Allah da kai ni ka fara batu mafi girma, dangon kaɗai na amin tuna nemi alfarma, baiwar da kai mani da ka daɗo ta yanzu ma, bangar kuwa ta tsari dan zan shige fama, ka nufa na cin mahaƙo ba dan iyawa ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ana ba zai tsiyace ba. Ƙaro dubu na salati da bai ƙidayo ba, gun wanda alkadarinsa ba zai misalto ba, khairul anami da bai taɓa kuskure san ba, da ɗiyan gidansa da.